Gaba dai, boss. Ɗauka gaba dai, boss. Yazidi na ce ɗan fula.
Tirƙashi. Ga kaɗan daga cikin waƙar sabon Nura M Inuwa wacce yi wa Muhammad Tchiani, shugaban ƙasar Nijar ɗin. A lokacin da Nura M Inuwa ya mai wannan zazzafar waƙar, sannan kuma ce zai shige ta nan da ba da jimawa ba. Sannan kuma yana son ƙara gudunmawa a game da masoyansa gabaki ɗaya na faɗin jihar Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar ɗin. Lallai babu shakka Nura M Inuwa ya tsaya ya fice, ya yi aiki tuƙuru domin ya ga ya waƙe wato babban sojan na Nijar, wato Muhammad Tchiani. A lokacin kuma da ya aiki da fikira da basira ya waƙe shi Muhammad Tchiani. Ya mai irin wannan zazzafar waƙar cewar ka kafu tun farko kuma babu wanda ya isa ya taɓa ka, boss. A lokacin da ya ce ga kaɗan nan daga ciki domin masoyansa su fara saurara kafin ya sako full ɗin waƙar. Lallai babu shakka ya yi matuƙar jin kunne a game da wannan waƙar da ya yi. A lokacin da kuma wasu suka fito suna cece-kuce, musamman wanda suke adawa da shi Muhammad Tchiani, kamar irin su Dauda Kahutu Rarara. A lokacin da Nura M Inuwa ya ce shi abin da ya sa a gaba kowai shi yake yi, baya biye wani ihu na wani daga baya. To mai saurare, za mu so ƙara gyara zama da kuma zuwa biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka. Daga danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka damar samun labaran ku da zarar mun ɗaura akai-akai. Lallai babu shakka Muhammad Tchiani yana aiki tuƙuru a jamhuriyar Nijar, sannan kuma yana tsaya yana kwatanta adalci da kuma bisa doka da abubuwan da suka gabatar na mulkin da zai yi a jamhuriyar Nijar ɗin. A lokacin da Tchiani ce na iya daidai bakin ƙoƙarinsa domin ya ga ya gudanar da adalci kuma ya kwatanta adalci. A lokacin da Muhammad Tchiani ya ce kuma yanzu kuma yana tafiya daidai a Nijar, a cikin jamhuriyar Nijar ɗin, babu wani abu wanda yake ba su matsala. Duk abin da suke suna yin shi lafiya ƙalau kuma suna tafiya da komai yacce yake kuma yacce ya kamata. A lokacin da Muhammad Tchiani ya ce babu abin da su ce wa Allah sai dai godiya bisa irin mulkin da suke gabatarwa a cikin jamhuriyar Nijar ɗin. Su dai suna iya bakin ƙoƙarinsu, sannan kuma ba su daina ƙoƙarinsu ba, su ci gaba da yin ƙoƙarinsu daga nan har zuwa lokacin da Allah zai su gama mulkin a jamhuriyar Nijar ɗin. Lallai babu shakka a nan lokacin 'yan Nijar suke ƙara yabon Tchiani, sannan kuma suke ƙara martaba Tchianin, kuma suke ƙara jin cewar Tchianin shugaba ne adali, sannan kuma shugaba ne nagari, yana musu aiki tuƙuru kuma yana musu aiki yacce ya kamata. A lokacin da suka ce Tchianin baya barin su da wata yunwa ko kuma wani abu ko matsalar rashin tsaro kamar yacce ake fama da shi a nan gida Najeriya. Wannan abun ne ya sa Nura M Inuwa ya ga wannan abun, sannan kuma ya tsaya ya ƙara burge shi Muhammad Tchianin, sannan kuma ya mai waƙa tuƙuru, ya yabe shi fiye da yacce yake son wato shugabannin Najeriya. A lokacin da Nura M Inuwa ya ce sannan kuma wannan waƙar ba ita ce ta farko ba kuma ba ita ce ta ƙarshe ba. Ya ce yana nan yanzu ya fara yi wa Muhammad Tchianin waƙa bisa irin abubuwan da ya ga suna faruwa, wato ana tsangwamar shi a gefe, ana ci mai mutunci akan cewar ya riga da ya ƙwace mulkin farar hula, sannan kuma ya fara yin mulkin soja a faɗin jamhuriyar Nijar ɗin gabaki ɗaya. Sai dai 'yan ƙasa sun bayyana ra'ayinsu akan cewar su fa ba ruwansu da mulkin farar hula ko kuma mulkin soja. Su kawai suna son mulkin da za a ba kwatanta musu adalci, sannan kuma za a ba su gaskiya, kuma za a ba su duk wani abin da suke so, kuma sannan za a ba su 'yancin su. Su ba su damu da kowa zai mulke su ba, in dai zai musu adalci kuma zai kwatanta musu gaskiya, to ba ruwansu, kowa za su iya fitowa su zaɓe shi, kuma kowa za su iya fitowa su goya mai baya domin ya ci gaba da mulkar su a jamhuriyar Nijar ɗin. To mai saurare, a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai ku ci gaba da mu domin samun cikakken jin labaran.